Ɗan wasan baya na Mexico Julian Araujo zai kammala komawa Barcelona a gobe a ranar Alhamis. An kammala ƙulla yarjejeniya da Barcelona da ƙungiyarsa ta Los Angeles Galaxy zai rattaba hannu a kan kwantiragin da zai kasance har zuwa Yunin 2026, kamar yadda Barcelona ta riga ta tabbatar. Ɗan wasan gaba na Sipaniya Ansu Fati, mai shekaru 20, ba ya shirin barin ƙungiyar Barcelona duk da tayin da ƙungiyar ta Tottenham ta yi masa. Su ma ƙungiyoyin Arsenal da Bayern Munich da Manchester United na zawarcin ɗan wasan. Leicester City ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na Ingila James Maddison, mai shekaru 26, a daidai lokacin da kwantiragin ɗan wasan na Ingila ke ƙoƙarin ƙarewa nan da shekara guda mai zuwa. Ana sa ran Sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad zai taya ƙungiyar Manchester United kan farashin fam biliyan 4 a ranar Juma'a mai zuwa kamar yadda aka tsara. Manchester United na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan Ingila Tammy Abraham, mai shekaru 25, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya wato Roma. Chelsea ta shirya domin shiga zawarcin ɗan wasa na Ingila kuma ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham, mai shekaru 19, daga Borussia Dortmund a kan farashin miliyan 100, duk da ta kashe fam miliyan 600 a lokacin da aka buɗe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa. Ɗan wasa na Aston Villa. Ana sa ran ɗan wasan na Aston Villa za su yi tayin ɗaukar zakaran ƙwallon ƙafa na duniya ɗan ƙasar Argentina Emiliano Martinez, mai shekaru 30. Sun shirya ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar nan. Ɗan wasan zai rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa nan da lokacin bazara. Ake sa ran Tottenham za ta ɗauko ɗan wasan Sevilla kuma mai tsaron ragar Morocco Yassine, mai shekaru 31, da ya fice a Bono a daidai lokacin da suke neman wanda zai maye musu gurbin mai tsaron ragarsu wato Hugo Lloris na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ai Faransa. Wayne Rooney ya zama sabon kocin Southampton a wannan kaka. Da ɗumi-ɗumi, Glazer suna duba yiwuwar sayen Liverpool bayan sun sayar da Manchester United. Wata jarida ta rawaito cewa fitaccen ɗan wasan PSG kuma tsohon kaftin ɗin Barcelona Lionel Messi ba ya tunanin sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ana zargin Barcelona ta ba tsohon mataimakin shugaban hukumar alƙalan wasa Jose Maria cin hancin Euro miliyan 1.4 tsakanin shekara ta 2016 zuwa ta 2018. Ɗan wasan Manchester United Harry Maguire ya ce bai damu ba da sai ya buga wasa domin ya saka a ransa kulob ɗin yana ci gaba da samun nasara, saboda haka bai damu ba. Ɗan wasan Manchester United da ke jinya a yanzu Christian Eriksen ya gode wa magoya bayan Manchester United bisa saƙonnin jaje da kuma murnar ƙarin shekara da suka tura masa. Barcelona ta yi rashin nasarar siyan Rodrigo ne saboda shugaban Real Madrid Florentino Perez ya zo da tayin fiye da nasu tare da ƙari na Euro miliyan 8 ga ɗan wasan da kuma ba da Euro miliyan 8 ga wakilin ɗan wasan. Real Madrid na bin diddigin 'yan wasan gaba masu buga lamba 9 guda uku, ɗan wasa Victor Osimhen da kuma ɗan wasa na Tottenham Richarlison da kuma ɗan wasan gaban Juventus wato Dusan Vlahovic. Ƙungiyar ta Sipaniya tana son ɗaukar ɗan wasan gaba domin tafiyar da ɗan wasan ta yake injury wato Karim Benzema. Bayern Munich na son ta ɗauki ɗan wasa Joao Cancelo a zama na dindindin wanda ke zaman aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda Manchester City take buƙatar Euro miliyan 70 ga ɗan wasan. Eduardo Camavinga ya zama gwarzon ɗan wasan Real Madrid na watan Janairu. Mauricio Pochettino shi ne babban zaɓin Real Madrid na farko da suke ganin zai zama mai horar da ƙungiyar a kakar wasanni mai zuwa. Sun alaƙanta ɗan wasa Lisandro Martinez da tsohon ɗan wasan na Manchester United ɗan ƙasar Serbia wato Nemanja Vidic. Magoya bayan Manchester United sun ce yanayin ƙwallon Martinez iri ɗaya ce da ɗan wasa Vidic wajen saka zuciya da fito-na-fito da yake da ataku.
Cikin masu wannan maganar har da Nemanja Vidic ɗin da kuma Gary Neville da kuma Sir Alex Ferguson. To.